To fa mata, ga wani sirri mai suna laƙani dubu. Laƙani dubu bisa fasaha da ilimi da kuma son shagwaɓa mata da share musu hawaye. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata muka fito muku da wannan sirri mai suna laƙani dubu. Laƙani dubu na ainihi mai kyau wanda yake ayyukan da na lissafa da zan lissafa yanzu ana samun shi wurin Babangida S Naira likitan mata. Maganin mallaka, maƙalewa, mannewa, ɗafewa, laƙewa. Maganin da namiji zai bi ki sau da ƙafa. Za a zauna lafiya, za a samu farin ciki, kyautuka, shiga zuciya, zama da'ima a ransa ko yana tare da wata ke ce a zuciyarsa. Wannan sirri an haɗa shi bisa hikima da ilimi kamar yadda muka saba ɓata lokacinmu da wayonmu da iliminmu da dukiyarmu wurin zaƙulo abubuwa da za su amfani 'yan uwa mata. Wannan karon ma an haɗa wannan sirri mai suna laƙani dubu. Laƙani dubu wato sirri ne wanda 'yar uwa za ki saye dukkanin wani ilahirin birni da ƙauyukan zuciyar mai gida. Za ki ga yana miki kirari, sahiba, hasken rai, farin cikin zuciya, annurin ruhi, 'yar bisa rai, in babu ke babu ni, don ni aka yi ki don ke aka yi ni. 'Yar uwa in fa soyayya ta yi daɗi za ka ga ya janyo majanyi, ina faɗa miki ya ce to ni fa na duƙa, hau in goye ki. Wannan laƙanin yana sa a samu soyayya sosai, yana sa ko da ba kwa tare, 'yar uwa ke ce a ransa. Za ki zamo jini da tsoka magudanar ruwa, za ki zama ɓargo da ƙashin shi. Zai zama na wannan sirri ko da yaushe ke ce a ransa. Wannan update ne na jirgin fari sahun gaba aka shirya ainihin matsin mallaka da kuma wannan zaren bayaninsa sai an haɗu kawai. Sai wannan kuma turaren mallaka ne da ƙanshinsa kawai namiji zai ji. Sai kuma wannan ɗungurungum aikin, wannan wani aiki ne da aka yi shu'umi. Wato malamin da ya haɗa wannan sirri ya yi hikima. Amma dai faɗakarwa akwai na 'yan kasuwa. Lallai akwai na 'yan kasuwa don wata ta ce mun na ga laƙani dubu a kasuwa, na ce wallahi ba shi ba ne. Kin san da na yi kaya idonsa yana kaina, ina fidda kaya za a zo a kwaikwaya a yi. To tsakani da Allah in kin yi amfani da ainihin laƙani dubu na Babangida S Naira, to 'yar uwa ina jin har ki mutu ba za ki daina mun addu'a ba. Kun san da ma haka muka saba da mata. Sai an gwada akan sa na ƙwarai a tura wa wasu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su masu gani.